Madalla masu sauraron shirin Kaddara ko Ganganci, Asma'un Kano, Asma'un Chadi, Asma'un Kamaru, Asma'un unguwar Kurna, Asma'un unguwar Rijiyar Zaki ta Kabuga ta Jambulo, kai tsaye ke tare da ku inda za mu dora a cikin shirin Bazawara 'Yar Gatan Miji. To amma fa labarin ya canja salo. To gamata a ce an yi labari mai suna biyu, kin ga ba zai yi ba. Tunda an fara da 'yar gata, mu sani nan gaba ko akwai wani ɗan gatan da zai karɓe ki. Ta a shirin da ya gabata mun ji inda ake turka-turkar siyan magani, har kika faɗa da bakin ki cewa Allah ne ya tona shi. Ko? Ya tona asirinsa. Da ni da masu sauraro za mu so mu ji wannan kita marmara ya aka ci gaba da ɗorawa.
To kin ga a lokacin da Allah ya tona masa asiri, ni kuma an tafi za a saka min ruwa, daga nan kawai sai na kirawo wayar gidanmu. Sai na kira wayar maman mu kenan. Sai nake gaya mata cewa ai gana asibiti guri kaza. Me ya faru? Sai nake gaya mata ai gashi gashi. To nan da nan sai ga su. Suna zuwa tana kallo na ta ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Eh, amma dai ba kya cin abinci. Kowa ya zo kaina sai ya ce amma dai ba kya cin abinci. Ya aka kika ta ulsan tun da take ta taɓa yi miki haka, me yasa ba za ki kira gida ki faɗa? Wani ce ai shi ya ce kan na faɗa. Shi kuma lokacin irin ya fita yana dawa kawai sai ya gansa haka duk sun zazzagaye na haka. A wance tsuguna yana gaishe ta, ta ce lafiya lau. Shikenan daga nan sai ta ce mishi za mu tafi da ita gida. Idan ta ji sauƙi sai ta dawo. Dan Allah a ba, dan Allah a taimaka min kaza kaza. Sai ya ce ai za, sai ta ce masa ai za ta dawo. Sai suka ce to bari su je waje su zauna tunda yana ciki a zaune. Dan Allah kanwata kai ki bari su kashe mana aure, dan Allah kanwata ki taimaka min, kin ga ina son ki.
Kaddara ko ganganci.
Dan Allah za ki taimaka min, ko sun ce ki zauna za ki ce ba za ki zauna ba? Na ce eh zan ce ba zan zauna ba. Ya ce to shikenan, dan Allah ki alƙawari. Na ce na yi ai. Ya ce to shikenan. Aka gama samun ruwa sai har ma na ce aje a dafo min indomi. To indomi ma dai gaskiya da aka dafo ta bata ci ba. Sai aka gama, mamanmu ta ɗauko a daidai da sau muka tafi gida. Da muka je gida ya bi mu shi kuma akan wannan mashin. Da ya bi mu mun je sai yayin mai ya zo. Yana shigowa sai kira ni cikin ɗakinsa. Sai na je, yau yau sharbanki da abinci. Sai na ce mishi ai lokacin da ciwon ya kama ni ranar kwanan mu 5. Kuma dama gaskiya ko cikin azumi ai sai wajen 11 nake shan ruwa tunda kayan abinci na ya kare. Ya fara faɗa, me yasa ba za ki turo gida ki faɗa ba? Haka za ki je ki zauna ba za ki faɗa ba. To ni kuma kin san me yake hana ni faɗa? To in ma dai kin faɗa ta za ki je ki haƙuri. To kawai ki haƙurin ba ma sai kin faɗa ɗin ba. Ya fi sauƙi.
Tunda dai duk iri ɗaya ne.
To kina faɗa wallahi ta sama duk abin da zai faru tsakanin mace da mijinta za a ce ta yi haƙuri. To kawai ta yi haƙurin tun kafin ta zo ta tona wa kanta asiri.
Gaskiya.
Ya fi sauƙi. Ni kawai sai dai a ganni da yan kana tiri tiri. Allah ta tawawo. Kin gani? To ki zauna ba za ki koma ba. Na ce zan koma. Au za ki koma kika ce? Na ce eh zan koma. To shi kenan kawai sai ya fushi. Sai ya tashi sai ya tafi. Ya fita haka irin ya tafi gurin aiki ya fusata tunda na ce zan koma. Ya zo yake gaya min ai na ce zan koma. Ta ce to ita ya za ta yi da ni? Ita ba ta tsaya musu akan aure ba. To na fito na zo na kwanta. Ina kwancen nan haka wata makociyar mu haka ta shigo. Da ke wata baiwa Allah ce Allah ya ɗan da ita makociyar mu ce haka yar albarka. Allah ta zo tana shigowa ta ganni, kai ya aka kika zama haka? An tuwance ya aka kika zama haka? Na ce to larura ce wallahi ba ciwo ba dai bai da ke haka, Allah ba kya cin abinci amma ki zama haka. Sai ta tafi gida ta je ta haɗo min ruwan ti ta kawo min tashi ki sha. Ina sha sai nake gaya mata cewar ai gashi gashi abin da shi ya ce kuma su ga abin da suka ce. Sai ta ce rabu da su zan rarrashe su. Sai ta je ta samu mu sai take cewa Eh, ina son zauna a ɗaki na mana.
ke ma kina so ko? Duk yin wannan.
Eh, sai na ce sai take cewa ki haƙuri wance ta koma ɗakinta ta zauna, in kuna da shi ku taimaka mata da zamanta hakan, ita ta ce ta fi son zaman ɗakin mijinta. Ta ce to ai ni na ma ba hana ta dai ba, ai ga hanya nan. Sai take cewa to shikenan in bari idan magariba ta yi za su zo su kai ni, ita wannan makociya ta mu kenan, za su zo su kai ni. Ta ce to yana kira yana kira yana ce mishi za fa mu dawo. Da magariba ko aka ɗauke ni aka mai da ni gida. To da aka ta to gaskiya tun daga nan ni dai ban sani ba, a'a maman mu ce ita ta wa babban yayin mu magana, ban sani ba gaskiya. Tun daga nan sai ake haɗa min kayan abinci Duk ƙarshen wata ita shi babban yayan mu kenan zai haɗa kayan abinci sai a kai mun. Ita kuma irin su magi haka, gishiri, waye da irin dai tarkace dai, kin san namu na girki dai. To ita kuma sai ta haɗa sai a je a kai mun. To idan aka kai mun wannan kayan abinci, an taka ma haka zai zauna, kin ga gani gashi ga yaran shi, amma aka za a zauna da wannan abincin a sa shi a gaba. Idan aka dafa kaɗan irin dai wa irin naka kaman zai ƙare haka, na ɗan rage sanwa, in ya dawo, hawa ƙanwata, kuma abincin ya za a dafa shi kaɗan tun daga kayan abinci, a dafa shi da yawa mun kowa ya ci ya ƙoshi. Kin ga wani shi ya kawo. To muna nan muna nan, kin ga sai na zo na samu ciki, ina cikin wata na 4 sai na samu ciki. To da na zo na samu ciki, to Allah ya sa ma cikin irin ba mai laulayi ba ne. Ina nan dai ina rayuwa ta a haka, ina rayuwa ta a haka, har ciki ya isa awo. Da ciki ya isa awo, kin ga na zo ba kuɗin awo, sai mamanmu ce ta ɗauki nauyi na awo.
Na awo.
Take bani kuɗi, in dai zan je awon zan kira ta a waya. Kuma duk lokacin da zan zo gidanmu zai na kira ta.
Ita ce mai biyan kuɗin awo.
Eh.
Shi goga
Ba biya.
Ba biya.
Ba biya.
Mai larura daban.
Eh.
Magani.
Mai magani daban.
Da kyau.
Ai uwa kenan. To kin ga dama kuma a duk lokacin da zan zo gida irin kamar haka in zo gaishe ta, to dama in dai na kira ta a waya cewar zan zo, za ta ce to in aro kuɗi in zo. Idan na aro kuɗin na je, ita za ta ban kuɗin mota da na je. In zan koma ta bani na komawa, ta bani wanda zan je in biya kuma da wanda zan ɗan riƙe a hannuna. To muna dai ta haka, muna ta haka dai, ana ta taimaka min, ita ma duk wani abu za ta samu dai a guri na zai ƙare.
Ake ta yi.
Eh, kuma sun fahimci halin da nake ciki.
Sun fahimci halin da kike
Kuma tun da naje gidan nan nasa ta sama ya ga slippers da kika gani. Idan har kika ganni da sabon slippers, Allah na mahaifiyata ne.
Silifas ɗin.
Eh wallahi, ita ta siya. In ta siya, in na zo gidan na gani, na ce wannan slippers ɗin fa, za ta ce ɗauki. Dan gaskiya ni tsakanina da shi Allah ko slippers bai taɓa siya min ba. Kwata kwata bai taɓa ba.
Tun wannan aure da aka yi.
Tun wannan 20,000 da ya bayar.
Ba wani ɗan zani ko kwali ko wani
Babu shi. Gaskiya babu shi. To wanda bai baka abinci ba shine zai ma zani?
Gaskiya.
To kin ga na zo ciki ya fara kwari, bahon da za a ɗan yi wanka da ɗan waye haka irin ɗan na jariri dai da kake ɗan siya ka adana. Nan ma maman mu ne wa mata magana.
Ita ne take ta abubuwa.
Eh, ta bani. Da ta bani na zo na ɗan sissiyo na ajiye. To washi aka tashi ciki ma bai isa haihuwa ba, na zo na haihu bakwai ne. Na zo ina haihuwa na wanka, kin ga ba batun wanka da maran da aka haihu ₦30 ce a aljihun shi. Na kira a gidan yayan mu, tunda a gida na haihu. Na kira a gidan yayan mu, ta zo ta yi mun komai, gaya mun kafin ta taho sai ta taho da biredi. Ta zo ta ajiye. Bayan na haihun nan, to aka gama komai da komai, ta dafa min ruwan ti. Sai ta ce mishi je ya siyo madara. Sai na ce bata ba shi da kuɗi. Ta ce kai ake kike taɓara shi, ka je ka siyo mata madara. Sai ya tafi, sai gashi da madararsa da wambitansa, sai ya siyo sai ya kawo. Da ya kawo aka zo aka haɗa min ruwan ti na sha da daddaren nan. To kin ga ba asibiti aka je ba. To na kwanta tunda bayan sallar isha. Ai ana sallar isha na haihu, kin ga bayan sallar isha za a samu ke an gama komai. Na yi shimfiɗa, na sa leda, in kika ga ledan da na saka na kwanta a kai, an tasa amma washe gari da safe na yi bleeding ya zuba har ya jika katifa ya huda ta, yana kwance a ƙasan gado. Amma wallahi ta sama wannan matsalar bata samu je asibiti ba.
Subhanallah.
Ba a je ba. Saboda ya ganni gau, tunda ni na tashi da na tashi na ganni haka irin fata-fata. Sai na tashe shi, na ce masa ya tashi ya gani. Yana duba ya ce kai kanwata za ki iya tashi? Sai na ce bari in gani. Ina saukowa haka dai na sauko daga kan gadon na ga na tashi, na ɗaga katifan da kaina. Naga kawai yana ta zuba a ƙasa, ya jika katifan. To dai wannan katifa sai da ta sha ruwa jarka 6.
Ita katifa.
Eh wallahi, aka wanke ta. To aka zo yin suna. Da aka zo ranar suna, ita da yayin mu ta kakkawo min kayan abinci ita ma. Ita kuma mu sai ta siyo irin su baya, na ce zan yi taron suna.
Ke ma a haka wani taron suna?
Eh, a hakan sai na ce zan yi taron suna, eh.
Ba na farko ba na waye ba. A ke ma dai rigima. Mun ban da rigima kina wannan ta ki fara taron cikin ki mana. Da jikinki.
Sai na ce zan yi taron suna. To, ai kin ga taro ne irin da ƴan uwana ne da ya zama za su zo, ai ba wani wai aka kai wa cingom Ko ni abin nan ba. Su kuma kin ga family din miji sun ga ba abin da suka yi, ai kin ga ba za su zo ba.
Sai su tura abin.
To kin ga yazo aka zo aka fara wannan, to dai ko itace, irin itace shi kadai na amfani da shi nasa. Tunda irin bishiya ce haka suke da ita, aka sare ta, aka kawo ta aka ajiye. To ita ce dai zan ce miki amfanin da ta yi a wannan ciki da na samu. Wannan bishiya ita ce amfanin, ita ce kawai ni amfanin da ta yi gaskiya.
Bishiya.
Eh, ita ce wani abu da ya fito daga jikinsa, daga samun ciki zuwa aihuwa.
To ita bishiyar ta cikin gidansa ce ko ta ina?
Tasa ce, irin ta gado ce, za a gine filin da suka siyar, sai aka kira shi sai je ya sare ta.
Ko ta gado ce? Shi ne ita ma.
Shi ne to saboda da ciki sai ya zo ya ajiye ta. Har aka haihu, kin ga shi to aka dan samu abin da za a yi wanka da dan abin da za a yi girkin suna.
Haka.
To kin ga aka zo aka yi taron suna, aka gama, har irin dai akwai ƴan uwa naka a ciki suka ringa faɗa, wai na zo na haihu na yi menene. To ayi haihuwa ba Allah ke bada ita ba.
Wai nufin cikin saki jiki kin haihu a wannan gidan.
Eh, wai na saki jiki na haihu na yi menene. To ni kuma kin ga ina jin tsoro saboda wancan planning da na taɓa yi da na faɗa miki a baya. Kin ga dole zan yauwa, ai kin ga dole zan ji tsoro.
Na wajen mai magani. Sosai.
Kin gani? To ya za a yi planning?
Haka.
Suna ta faɗan su, suna ta faɗan su, dai ina ta kuka. Ita wannan yar gidan yaya tawa da nake ce miki ta dalilin ta na haɗu da shi. Sai ta zo ta zauna, sai take ta rarrashi na. Ki haƙuri, ki haƙuri. Allah ne ya ɗora miki, jarrabawa ce, ki haƙuri, wata ran sai labari. Irin dai tana ta ɗan babba ni shawarwari, ki daina kuka. Su kuma da suga ta ɗin dai ta zo na dai tana ta rarrashi na, su ma kuma sai aka juyo. Ai mu ba faɗa miki dan ki kuka dan me sai jinin ki ya hau. Ba za ki daina wannan kukan ba, irin da aka kuma ya dawo rarrashi na. To, sai da magarba kowa ya tafi. Na zauna dan kuɗin da ƴan uwana suka hahaɗa min, na zauna na irga shi. Na samu ₦11,000. To wannan ₦11,000 sai da ya dawo yana zaune, sannan na irga ta dama. Yana kallo na, na ɗaga na irga ta. Da na irga nake ce mishi 11,000 ne. Kika samu? Na ce masa eh, karɓi ka irga ka gani. Ya karɓa ya irga, na ce to miƙo min. Na karɓe kuɗi na. Sai na ce mishi amma ka san wani abu? Ya ce an ci kwaɗayi nake ji. Sai ce kwaɗayi na me? Na ce mishi na nama. To yanzu ya za a yi? Na ce a karaka nan siyo. Ki kan je in siyo miki? Na ce a sai dai ka raka ni in je in siyo. To na karɓa. Na je ya karɓi, muka tafi tare. Muka je, ina kallo ya je mika kuɗin ya siyo min. Muka taho. So kuma na manta kafin ma in haihu, akwai wata rana da ya taɓa yin wata tafiya. Wani abokinsa ya zo. Lokacin da ciki na bai fi wata 4 ba. Kawai ya zo, ni ban ma san abokin ba gaskiya, wai sun taɓa haɗuwa ne wata rana a bakin titi, shikenan ya zama abokin shi.
To.
Kin gane?
Wajen ha zuƙe-zuƙen da aka.
Yauwa, to anan suka haɗu. To shikenan yana zuwa haka dai daga garin su, yana zuwa yana sauka suka haɗu, ya biyo ta nan gidan suna gaggaisawa, sai ce zai tafi da shi. Zai tafi da shi wani gari, wai za su tafi yankan bishiya.
To.
Ya ɗebe shi suka tafi, ba a bar mun komai ba. Haka suka tattara suka tafi, sai da suka yi kwana 35 a can.
A can.
Eh, kawai haka na zauna rayuwata, sai ɗan uwansa haka wani lokacin yana taimaka mana.
To ya kika yi?
Akwai yayan shi a gidan. Shi yana ɗan taimakawa haka wani lokacin haka zai ɗan aiko da ɗan kayan abinci haka ya ce mu dafa. Da kuma aka yi maulidi ma a gidan haka ya ɗan sissiyo kaya ya ce gashi a kawo mana mu ma mu yi amfani da shi. To ranar da ya kwana 35 sai gashi kawai ina zaune sai na ji ana cewa matar wane, matar wane, ki fito gawa ne.
Da tsaraba itace kuka. Inda saran bishiya aka tafi.
Da tsarabarsa ta lemo.
Lemo da ba?
Eh, shi kenan a kwana 30.
Ikon Allah. A kwana 30 ɗin.
Ina fitowa da gudu da wannan cikin, don wallahi kamar ma ba ciki ne a jikina da wannan cikin, da gudu, eh, da gudu na tafi mun faɗa miki ta sama wani tsalle na ɗane shi, ina murna.
Masoyi ya iso.
Ina murna, ina ce mishi ka dawo, yana cewa ya dawo.
Ba kwa waya da ya tafi?
Ba ma waya.
Ina wayarsa?
Ban sani ba wallahi. Ina ga ko sai da ita yi ban sani ba a lokacin, in an kira ba ta tafiya.
Ba kya kira in kin kira ki ba?
Shi kuma ba.
Kawai aka ke dindin bai kira ki ba. Kawai har wannan dawar da aka yi kike tsallan nan da murna.
Shi kuma baya kira. Ba kira wallahi. Eh.
To ba ku shiga fargaba ba? Tunda misali ba waya ba komai.
To ai ya tafi dama a ba waya. To kin ga ya tafi a ba waya, tunda ba waya to kin ga da me zai kira mu? Babu.
Ai shi kenan.
Haka ya je ya dawo.
Kike ƙara murna kika riƙe kayan ki.
Eh, na ƙara murna na riƙe a wuna. Da ya dawo sai nake ce mishi mun ari kuɗi mun yi amfani da shi. Nawa kuka ara? Sai na ce mishi mun ari 2,000.
Sai ce to ai ni yanzu abin da kika gama na shigo da shi cikin gidan na 600 ce.
Eh? Wannan karama karama.
Sai ya ce 600 ce ba ita ya shigo da ita. 600 kuma A kwana 35.
kwana 30. Ko
Sai na ce 600 kuma eh to ai kin ga lissafin dama da ne kullun naira 100 100.
Ake
Kwana 35 an bashi 3,500. Sai ya ce min to ai kin gani dama 3,500 wane ya bani.
Ga kuɗin
Kuma da ya tashi bani bai bani ba sai da muka bi ta garin su. Sannan ya bani na yo kuɗin mota na yi kaza ne waye dai. Amma yanzu dai yanzu da 600 ce a aljihuna. Ga ta a dafa abin da za a dafa. Ce to shikenan. Na karɓa muka yi girki muka ci. Kin ga kuɗi ya ƙare. Sannan kin ga aka zo wannan sabgar haihuwa. To kin ga bayan an zo an yi wannan haihuwa na zo wannan kuɗi nawa da na samu muka ci, na zo na siyo wannan nama na 1,000. Kin ga ba saura 10,000 ba? To wannan 10,000 na ajiye ta a haka muna ci muna ci muna ci muna ci, sai hijabi da na siya a ciki muka cinye ta.
Ita ma.
Ita ma da muka cinye ta sai na ce zan yi alkaki na siyarwa. Sai na zo gurin mamanmu sai ta samun jarin alkaki ita ta mun ma na tafi da shi. To da na tafi da shi alkaki yana nan yana nan yana nan bai kare ba, shi kuma in ya dawo da daddare ya ɗauko botiki ya ci abin shi. Ya cinye shi.
Samu abincin dare ke.
Eh, sai cinye abin shi. To alkaki ya ƙare. Bayan alkaki ya ƙare sai na ce mamma zan yi fara. Sai ta siyo min fara rabin kwano. Da ta siyo fara rabin kwano ita ma na soya faran nan na ajiye ta. Da kafin ya dawo sai na ɓoye ta akan sifɗi na ta baya.
Ita fara.
Ita fara saboda kar ya ci. Saboda shi duk abin ai da kika yi na siyarwa Allah sai ya cinye shi.
Yana ci kenan. Ikon Allah.
Tas zai cinye shi.
Namiji baya cin fara amma
To ai shi kam ci yake yi. Wannan fara rabin kwano ba a sai ko ta naira 5 ba.
Ya zauna.
Bayan na yi bacci ya tashi ya yi sadab sadab ya lalubo fara inda take.
Kanshi ya ji gome.
Wallahi ban sani ba. Ai ya san an siyo min farar.
Eh,
Kuma ya dawo ya ce min ina take, na ce masa na soya. So ya tashi ya lalube ta bayan na yi bacci. Ya cinye ta tas.
Ya ƙwarmusu duk biki ji ba ƙwarmusu ƙwarmusu sun fara.
Ya cinye a bashi. Sai da safe ina tashi kawai sai na ga ina tashi kawai sai na ɗauko kwanon fara zan ƙuƙƙulla, na ɗauko leda na ajiye. To kawai ina ajiyewa kawai ba sai na ga kwanon fara ya biyo ni, ina duba sai kashinta a cikin kwanon fara. Ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Dama ban muke kin cinye kayan.
Yana zaune kawai sai ya dariya. Kanwata kenan. Sai na ce yanzu dan Allah dan annabi me yasa kake yi min haka? Me yasa baka son rayuwata ta ci gaba? Allah ba sona kake yi ba. To kawai dan na ci farar zan biya ki kuɗin ki. Zan biya. Me fara zan biya. Ce to biya ni yanzu. A aike ma kin san yanzu ba kuɗi. Ana samu zan biya ki. Shikenan dai sai tashin zance wannan kuɗin fara ba a biya ba. Sai na ƙara zuwa gun yayana. Sai ya bani 2,000. Sai na ce zan ɗora jari. Sai shi ma ya bani 2,000. Da ya bani 2,000 sai na ce zan siyo dusa. Irin dusa ta alkama? A lokacin 2,400 buhunta. Sai na bayar na ce a siyo min. Sai aka ce saura 400. Sai kuma shi na bawa. Da na bashi na ce siyo min sai ya dawo sai ya ce an ce saura 400. Sai na kira mamanmu sai nake gaya mata. Ga wane ya bani kuɗi amma na bayar a siyo min dusa an ce saura 400. Sai ta ce to bari zan aiko miki da kuɗi. Bari mu yi albashi. Na ce mata to. Ai ko ana musu albashi ta turo min. To shi kuma da na ce masa ya karɓo wannan kuɗin dusa sai ya ce ai ya ajiye a gurin mai dusa.
Mai dusa.
Kin gani kanwata ka aka miki kuɗin nan ki zo ki kashe su. Ki bari kawai idan aka kawo cikon sai a kai sai a karɓo miki. Sai na ce to shi kenan, ni din na ɗauka gaske ne, ashe bai kai kuɗi ba.
Yana kuɗin shi.
Ya kashe. Sai da aka kawo min ciko tukunna sai na ce mishi yaushe za ka ɗauko min dusar? Za a ɗauko. Yaushe za a ɗauko? Bari in dawo sai gobe. To ya fara ɗaɗɗaga kwanaki. An yi kwana 4 kullum sai a ce min sai gobe, sai ya fita. Sai ya ce in ya dawo ya karɓa, sai ya ki dawowa. Har dai na gaji. Akwai yar gidan yayata a hanyar. Wannan yar gidan yayata wadda ta haɗa ni da shi. Sai rana sai na ce masa zan je gidan wanci. Amma daga can zan biya gurin mai dusan nan. Da wani suna ya sanka. In na je in babu dusa zan karɓo kuɗi na. To shi kenan ki bari kawai ya kawai sai ki tafi je ki wa namiji magana. Eh haka ake yi. Na ce ni dai zan je, to mu tafi tare da kai ka karɓo kuɗi na ka bani. Ke ni fa zan je yanzu ba ni ba. Na ce Allah to sai ka gaya min da wani suna ya san ka sannan zan je, in ku ba haka ba zan je in gaya wa yayanka. Kai yaro yaro ne. Sai na ce ban gane ba.
To in ban da yaro yaro ne, kuɗi ai na riga na kashe su.
Kaddara ko ganganci.
Ka kashe su kuma? Ya ce wallahi ya kashe. Na kashe su, dai a san yadda za a yi da ni.
Ya ce.
Eh. A san yadda za a yi da kai, ce wallahi sai dai a san yadda za a yi da shi. Na ce to wallahi wallahi ni kuma ina binka. Allah ba zan yafe maka kuɗin nan ba. Oho, ni dai na faɗa miki na kashe. Na ce to shikenan, kuɗi na nawa kenan a hannunka? Da wancan 2,000 da wancan 3,000 da aka ci.
Gafara.
Bashi baka nan baka biya ba. Na biya 3,000, ga wannan 2,000, in aka haɗa nawa? 5,000. To ina binka.
Kina bin shi, lokaci kuma yana bin mu. Tunda lokaci yayi, sai dai mu tara a shiri na gaba.